A yau Juma'a ne dai 22 ga watan Satumba, mawaƙi Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya samu haɗarin mota, inda kuma cikin ƙudura ta Ubangiji ya wanye lafiya, inda ake zaton Alhaji Dauda Kahutu Rararan ya samu haɗari a kan hanyarsa ta zuwa filin jirgi domin ya tashi zuwa tafiyar da zai yi. Wasu suna ganin cewa lallai Alhaji Dauda Kahutu Rararan zunuban da ya aikata wa al'ummar jihar Kano wanda aka taru da shi aka aikata shine yake bibiyarsa, wanda har ya kai ga ya kusa mutuwa a yau ɗin. Wasu matasa da kuma wasu al'umma suna ta tofa albarkacin bakinsu tare da tofin alatsi ne, tare da ganin cewa ina ma da Kahutu Rararan ya mutu, wanda kusan hakan kuskure ne a tafarkin addinin Musulunci. Alhaji Dauda Kahutu Rararan dai an samu wannan labari ne ta hannun mai kula da harkokin yaɗa labaransa, wato Rabiu Garba Gaya, cewa Alhaji Dauda Kahutu Rararan ya samu haɗari akan hanyarsa ta zuwa airport, wanda hakan tuni ya karaɗe gari da kafafen sada zumunta da kuma mujallu da jaridu cewa shahararren mawaƙin siyasar Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya samu haɗari. Sai dai wanyewar da Alhaji Dauda Kahutu Rararan ya yi lafiya bai yi wa 'yan jam'iyyar adawa a jihar Kano daɗi ba, inda suke ganin cewa lallai da ya mutu da ina ga zai zama izina ga iyayen gidansa, wanda suke ganin suna ci gaba da murɗa-murɗa domin su ƙwace kujerar jihar Kano. Sai dai hakan wasu suna ganin cewa karɓar kujerar jihar Kano ya daidai yake da a tada hargitsi da rigima a faɗin jihar, inda wasu suke ganin cewa lallai ba za su lamunci wannan tashin-tashina da ake yi a faɗin jihar ba. Shi yasa ma wasu suke ganin cewa lallai Alhaji Dauda Kahutu Rararan yana ba da gudunmawa domin tabbatar da an ƙwace kujerar jihar Kano, domin kuwa matuƙar ba karɓi kujerar jihar Kano ba, zaman jihar Kano ba zai yiwu a wajen shi ba. Sai dai har yanzu ba a ji ta bakin Alhaji Dauda Kahutu Rararan da kuma 'yan zagin jam'iyyar adawa ba, inda a yanzu dai haka Alhaji Dauda Kahutu Rararan yana asibiti ana ci gaba da kula da lafiyarsa. Bayan ci gaba da kula da lafiyarsa, Alhaji Dauda Kahutu Rararan, idan ba a manta ba, a jiya ne da shekaran jiya aka tsinkayi bidiyonsa da ɗan takarar gwamna, ko kuma mu ce gwamna a matakin kotu, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, inda suke tafawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake mai godiya. Yau dai Alhaji Dauda Kahutu Rararan ya hau mota zai je filin tashi da sauka na jirage kuma ya samu haɗari, inda mutane maimakon su yi mai fatan alkhairi da addu'o'i suka dinga tofin alatsi ne ga mawaƙi Alhaji Dauda Kahutu Rararan, wanda samsam hakan bai yi wa wasu al'umma daɗi ba, domin mutuwa da rayuwa duka na Allah ne. Sannan kuma Allah yana sane da dukkan abin da ɗan adam yake aikatawa a duk inda yake. Don haka al'umma da dama ya kamata su kula da wannan. Yanzu dai haka da abin da yake faruwa za mu ci gaba da kawo muku akan sha'anin shi kanshi Alhaji Dauda Kahutu Rararan da dukkan al'amuran siyasa da suke wakana a faɗin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Sai dai wasu fa suna ganin cewa lallai Alhaji Dauda Kahutu Rararan lokaci yayi da ya kamata a ce an taka mai birki matuƙar jam'iyyar NNPP ta ci gaba da mulki a faɗin jihar. Sai dai wasu 'ya'yan jam'iyyar NNPP suna ganin cewa ba fa za su ɗau mulki su bayar ba, don haka kuma me zai faru sai dai ya faru. Don haka wasu suke ganin cewa lallai fa Injiniya Abba Kabir Yusuf zai ɗebo ruwan dafa kansa, domin kuwa zai rigima da matakin tarayya ne ba wai da matakin jiha ba. Wasu kuma suna ganin lallai abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin zai yi ya yi daidai, inda Alhaji Dauda Kahutu Rararan ya ci gaba da samun tarin maƙiya a faɗin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.